Kofa ɗan bautar mata, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da da suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa, littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda. Amma Fatima, kina ganin zai amince? Kai, ba nan ba. Ina so idan kin koma gida ki buɗe layinki, ki ce ya zo kina son ganin shi. Idan ya zo ki nuna mishi kina son shi, amma kaddara ta riga fata. To ma saurare, littafin da ya gabata a wurin maka dakata. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu wuce a cikin littafi na huɗu, Ƙofa, wanda ya samu rubutu daga Halimatu Sadiya, wato Lema. Ina so idan kin koma gida ki buɗe layinki, ki ce ya zo kina son ganin shi. Idan ya zo ki nuna mishi kina son shi, amma kaddara ta riga fata, saboda zuwa da kuka yi sallah gida an miki miji dan uwanki har ya zo kun ga juna, dan lokacin ake jira kawai idan kun fahimci juna a saka lokacin aure. Kuma ke ba kya son wannan dan uwan naki, niyya kawai zaki. Amma Fatima, kina ganin zai amince? Farida, idan da gaske auren ki yake ba zai taɓa rabuwa da ke akan wannan dalili ba. Idan kuma dama jikinkin kawai yake so, zai ƙoƙarin ganin ya bi ta kowane hanya a cikin ɗan lokaci ya samu kawai ku rabu. Shikenan, zan jaraba. Fatima, wallahi na natsu. Na matsu ki sanar da ni dalilin da yasa kika mayar da kowane ɗa namiji ƙofa. Farida, lokaci nake jira, da zarar yayi zan sanar da ke. Ba nan da daɗewa ba. Hira suka ci gaba da yi har aka kammala girkin rana suka ci. Kowanne ya sallah. Ranar Fatima ta saka direba ya mayar da Farida gida da sosai. Anti Salma ta ji daɗin tsarabar, sai godiya take yi. Da yamma kuwa ta buɗe layinta na MTN ta kira shi. Ya wani marere cewa shi a dole ya missing nata, ya kama ta sai in ya kama ta sai sun huta tare. Magana ta yi matuƙar yi mata ciwo, amma kawai ta daure ta sanar da shi ya zo su tattauna akan alƙawarin da ta yi mishi, idan ta dawo za ta sanar da shi hukuncin da aka yanke a gida. A ran ƙarfe 8:30 ne na mangariba o na dare, Alhaji Shamsu tare da Farida ran shi a ɓace bayan ya gama sauraren bayanin da ta yi mishi na auren gida da ake so mata da ɗan uwanta wanda ba ta so. Sosai zuciyar shi ta yi baƙi, yana ganin wankin hula ba zai kai shi dare. Gyaran murya Alhaji Shamsu yayi, yanzu me kike so a yi? Banza ta yi masa domin haushin shi take ji kamar me. Magana gaskiya Farida, ba zan iya rabuwa da ke ba, saboda Allah ya jarabce ni da sanki, wanda idan ban ganki kuwa ko ban ji daga gare ki ba, ba na samun sukuni. Alhaji kenan, amma ka san babu kyau neman aure akan neman aure ko? Ƙara matsowa ya dab da ita yana ƙoƙarin riƙon abin nan nata. Ta fisge ranta a ɓace. Ki haƙuri Farida, soyayyar ki na matuƙar azabtar da zuciyata. Dan girman Allah kada ki ce rabuwa zaki da ni. Zan shiga mawuyacin hali. Katse shi ta yi. Me kake so ne Alhaji? Bayan na sanar da kai auren dole za a mu. Mutumin nan ko san shi ba na yi. Cike da shagwaba take magana tare da sakin wani kukan ƙarya mai tsuma zuciyar wanda yake jin ta lokacin. Okay. It's okay, fine, Farida. Na yi alƙawarin ba zan rabu da ke ba. Zan kasance tare da ke har ranar da aka ɗaura aurenki da wannan ɗan uwan naki. Wani irin abu ne ya taso ya tokare mata zuciya. Kwata-kwata ma ba ta yi expecting jin haka daga bakin shi ba. Wallahi ita hanyar rabuwa da shi kawai take nema, ko Allah zai kawo mata wani daidai ita. Kin yi shiru? Shikenan, na gode da soyayyar da ka nuna mu. Kawai mu ci gaba da neman zaɓin Allah. Har cikin zuciyar shi ya ji daɗin magananta. Hannu ya saka a kujerar baya ya ɗauko wani babban leda. Ga wannan, ni kan har yau ban san choice naki ba, ko ma baki sanar da ni ba. Cikin jin nauyin shi ta amsa tana godiya suka yi sallama. A falo ta zazzage ledan, turaruka ne designers masu kyau da tsada. Shower gel white key gold babba guda ɗaya, roll kala-kala da su chocolate da sauransu. Riƙe baki Anti Salma ta yi, shi wannan mutumin baya gajiya da hidima? Shiru kawai ta yi. Ina fata kun tattauna magana mai muhimmanci da shi. Eh Anti Salma, mun yi magana gaskiya, amma ba yanzu zan gabatar da shi ba sai mun fahimci juna. Kin ga kwata fa satin mu 3 da haɗuwa. Haka ne, Allah ya shige mana gaba, amin. Washe gari tun da safe sai ga Fatima nan a gidan su nasu. Gaisawa suka yi cikin mutunci da Anti Salma tana yi mata godiyar tsaraba da ta basu. Daga bisani suka keɓe a ɗakin Farida. Farida ta sanar da ita yadda suka yi da Alhaji Shamsu. Dariya sosai Fatima ta yi, dama na san ba zai rabu da ke ba ta sauƙi, saboda yana ganin hidimar da ya yi da ke za ta tashi a banza.
Yanzu ne za ki zage damtse. Zai zage damtse ya ga ya samu biyan buƙata. Daga haka wallahi ba za ki sake ganin shi ba. Na tabbata ba auren ki yake so ba, kuma baya kishin ki. Idan ba haka ba, ta yaya ma za ki sanar da shi ba kya son wanda za ki aura, shi ya ce yana tare da ke har sai an ɗaura miki auren? Shi da ba auren naki yake so ba kenan ko? Ke ma kya faɗa Fatima, mutumin nan kamar maye yake da naci wallahi. Mu koma. To mu kuma za mu zame mishi kamar kaska tunda shi maye ne. Yanzu dai ga wannan, gobe ba zan fita aiki ba. Ko da ta buɗe ledar, bagaruwa ɗan Saudiya da dabino ke ciki, sai invitation card na aure. Daga ina? Yan ofis zaki kaiwa gobe, tsarabar su kenan. Invitation card kuma naki ne na auren Uncle Salim ɗinmu. Wani shewa ta saki domin sun cimma aure na buri mai tarin yawa. Yanzu kenan Zuru za mu wuce ko? A'a, Sokoto ne, saboda can amaryan take. Za a raba hannu ne, wasu za su je Sokoto a yi walima da SWAT crossing da su, sai wasu su ɗauko amarya zuwa Zuru, sauran mutane za su tsaya Zuru. Eh, gidan Gwaggo Hadiza za a sauka, ya wuri flat. Saboda haka lokaci yayi da Alhaji Shamsu zai mana amfani. Allah ko aminiyar? Sosai ma, saboda shi zai kai mu kuma ya dawo da mu. Kina ganin zai amince? Bura uba. Cewa fa yayi yana tare da ke har sai ranar da aka ɗaura auren ki. Yanzu dai gobe su Anti Kubura za su wuce da kayan sallah, na kayan sa lalle. Already lefe na wurin su tun last week aka kai. Momi da mutanenta sai Wednesday za su wuce Zuru. Shi Daddy sai Friday saboda aiki ya masa yawa. Barin gida ranar za mu wuce Sokoto mu dawo Saturday. Idan an gama SWAT crossing, daga nan za mu wuce Zuru da amaryarmu mu kuma juyo Kebbi. Shikenan, za a sanar da Anti Salma. Anko na wurina, an gama ɗinki. Sannan 500,000 ɗin nan na wurin Alhaji Shamsu da kika amsa, idan mun isa Sokoto za mu yi shawara yadda za a yi da su. Ko na ga Umma ta ɗau zafi da mu. A yanzu duk wani kyautatawa da zaki ba za ta ji daɗi ba. Idanuwanta ya riga da ya rufe akan maganar aurenki. Fatima, na rasa me yasa Umma take mun haka bayan ta fi kowa sanin auren nan lokaci ne. Ni kaina yanzu na fi kowa buƙatar auren nan, amma idan Allah bai kawo nagari ba, ya za ka yi? Idan na zauna wata zuciya na bani shawara in fitar da Alhaji Shamsu kawai a yi komai, tunda yana sona na san zan samu kulawa da kyautatawa wanda a hankali zan fara son shi nema. Ko da wasa, kada ki yadda ki bashi dama Farida. Na rantse miki da Allah sai kin yi nadama mara amfani a ƙurarren lokaci. Wai Fatima, kina bani mamaki fa ke. Ke ba auren nan kuma kika taɓa yi ba, amma kin san komai. Gidanku babu abin da kika rasa. Babu irin gata da kulawa da baki samu ba. Babu wanda ya matsa ma rayuwarki. Shikenan saboda ke ba ki da niyyar aure ba za ki hana ni, shikenan sai ki hana ni aure. Dariya sosai Fatima ke, sai da hawaye masu zafi suka fara zubowa daga idanuwanta. Ni Fatima ce ba na son aure ko? Ni ce ba ni da damuwar komai ko? Ni ce ba a matsawa akan maganar aure ko? Dama lokaci nake jira, insha Allah idan muka tafi Sokoto zan baki tarihin rayuwata wanda ta nan ne kaɗai zaki iya gane ko ni wace ce. Jikinta ya yi sanyi ganin Fatima na hawaye kuma kuka da gaske. Ki haƙuri, ke ɗin ce wani lokacin abubuwan ki kaman wata mai jinnu ko mai wani wankin idanuwa. Ko ɗaya Farida, I am only talking about out of experience and you will soon understand my reason behind this movie motive. Insha Allah, it shall be will with us. Shiru suka yi na ɗan lokaci saboda suka nufi kicin wurin Anti Salma da take ƙoƙarin haɗa lunch. Anti, ga invitation card na auren Uncle Salim, Fatima ta kawo. Goge hannunta ta yi da hand towel ta amsa tana dubawa, masha Allah abu ya yi kyau. Haddasa SWAT crossing. Eh anti, a Air Force ne ai. Fatima ta amsa, za ki sha buki kenan. Zurun za ku ko Sokoto? Sokoto za mu anti. Don wal Allah ki taya ni sanar da abban Isan, na san zai amince tun daga gidansu Fatima ne. ‘Yan mata na, kada ku samu damuwa, idan ya kai daga nan har birnin Sin ne zan tsaya muku. Farida, ku tafi. Ni dai addu'a ta ku riƙe mutuncinku. Mutuncin kanku, Allah na sane Don shi zai zaɓa muku mazaje na gari daidai ku. Shi yasa nake son ki, antina. Ko don addu'o'inki, cewar Fatima. Zan tafi anti, sai wani lokaci. Au, na kusa kammala girki fa. Na gode anti. Zan nisa gida, rana ta yi. Ba wani nan, dama ai haka kike idan kin zo gidan mutane, kamar saman kaya kike, ko don ba ma da air conditioner ne oho. Amma Farida, ban ji daɗin wannan magana ba, ko da yake ba na ganin laifinki, sai mun haɗu a Sokoto zan warware miki tsakanin zare da abawa. Har a lokacin bakinta a buɗe yake, wata jibgegiyar Toyota new model ke jiran fitowarta. Ke Fatima, ina kuma kika samu wannan? Wani sabon ƙofa ne fa Farida, idan kika gan shi yayi jika da ni ta goma, wai shi nan sex yake son yi da ni at any cost. Maza mutane mu. Allah ya tsare Fatima, please take good care of yourself for me. I will, insha Allah. Suka rabu. Ranar Wednesday shine ranar da ya kamata su yi resuming aiki, amma fafur Fatima ta ki fita bayan Farida ta ba su tsarabar Fatima. Fatima ta ci gaba da aikinta har suka tashi, ta biya gidansu wanda babu kowa sai mai gadi saboda mominsu ta kwashe 'yan aikinta sun tafi. Yanzu ke ɗaya ke zaune a cikin tafkeken gidan nan? Eh, amma daddy na an jima zai dawo daga ofis. Amma wa zai muku girki? Wai girki tab, akwai miyar kala-kala a cikin freezer, har white rice da beans wanda Inna Husai ta yi warming kawai zan musu idan ya dawo. Dama idan ba weekend ba baya breakfast a gida, dinner kawai yake ci. Daddy na ƙoƙari, a cin mutum na da dukiya, wadata da mata, amma baya samun kulawa yadda ya kamata. Matsalar su ai shi ya ga zai iya haƙuri. Shi ya ga zai iya haƙuri da mace tana iskanci sarranta, kuma kika san tsiyar da yake tsolawa a waje. Fatima, amma ba kya da hankali, iyayenki ne ba. Dariya kawai ta sake domin tabbas Farida ba za ta fahimci komai ba sai ta ji labarin nan da take son bata. Ya, kin yi magana da Alhaji Shamsu akan tafiyar mu kuwa? Yau dai zan sanar da shi idan ya zo, saboda ba na son takura shi, yasa ban bashi fuskar zuwa hira kullum ba. Ok, bara na ɗauko ankonki gani sai ki gan shi ko? Cikin akwatin kayan da ta ci ta ɗauko wasu kaya, atamfa ce irin na tirike ɗin nan mai kyau, an musu ɗinkin dogaye riguna. Warware rigunan ta yi, wow, gaskiya style ɗin sun yi kyau. Nan take ta gane ta bata ko ta fi Fatima tsayi da structure sosai. Tattaunawa suka ci gaba da yi har la'asar. Fatima ta kira ƙofa ya mayar da Farida gida. Da dare tsaf ta shirya cikin free gown na yadi mai sulɓi, ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi sosai. Wurin yayi kyau. Ina ne yayi kyau ne kuma da wani zarɓaɓe kai? Akwai babata tana ji, bari in gyara magana ta. Da daddare tsaf ta shirya cikin free gown na yadi mai sulɓi, ta feshe jikinta da taruka masu ƙanshi sosai, ta nufi gurin wani mutumin. Ba ƙauye sai washe baki yake yana haɗiyar yawu. Yadda ya ga kayan ya bi jikinta, duk wani surarta ya bayyana, sai wani lashe baki yake kamar wani tsohon maye. Langwaɓe kai ta cikin uwar shagwaba suka gaisa. Aiko ya saki baki kamar wani soko yana binta da kallo. Ji kawai yake kawai gaba ɗaya komai ma a Fari baby, kina kashe ni da kyau, anya zan iya haƙuri wani aure ki kuwa? Wani shaiɗaniyar dariya ta sake. Alhaji na kenan. Ba na so kana kawo wannan magana a zuciyata. Kuna kawai dai mu yi abin da ta shafe mu. Okay, as you wish, my princess. Yanzu dai ke nake son ci. Kamar me fa? Ta faɗa ne cikin ɓacin rai. Gasasshen kaza, kifi, rago ko shawarma. Ko ɗaya, a ƙoshe nake. Katse ta tai. Amma ya kamata mu ɗan fita mana. Ko zafi na rage, fari baby. Yana magana hannun shi na yawo saman santala santalan cinyoyinta. Yana ƙoƙarin haurawa da su saman bobs nata. Ai da sauri ta riƙe hannun shi. Menene haka Alhaji? Ka ji tsoron Allah mana. Kai fa uba ne, kana da yarinya wacce ta kai munzalin aure. Idan wani ya aikata haka da ita a ƙofar gidanka, ya za ka ji cikin zuciyarka? Kicin kicin yayi da rai. Look Farida, ba na zo wurinki ba ne a min wa'azi. Wallahi tun kafin a haife ki nake neman ilimin addini. Har yau ban fasa ba. Babban malamin izala nake. Ina ba da sallah kuma sani ina yin tafsir a masallaci Malam Abbas Jega.
Me zaki wani sani a gaba kina min wa'azi? Ke fa masaniya ce akan hakan. Zunubin nan fa kowa na aikatawa a duniya, wallahi. Illa kawai da ka gama ka yi istighfari kawai, ba shikenan ba. Sassauta murya yi, ina miki kallon wacce ta waye, ashe ba haka ba ne. Sosai ta yi ƙoƙarin danne zuciyarta. Alhaji, ba wai bana son faranta maka ba ne. Kada ka manta ƙofar gidanmu fa kake, yanzu idan wani ya fito ya gan mu fa. Shi yasa na ce da ke mu samu wani wuri na daban da za mu rinka zuwa kawai. Na ji, amma ba yau ba, domin na yi maka wani tanadi mai zafi a daren Juma'a. Allah ko 'yar gari? Sosai ma, saboda akwai aure da za mu tafi na gidan su Aminiya ta Fatima, daga ni sai ita, kaga sai ita. Sai na zaɓi ka kai mu saboda mu samu isasshen lokaci na keɓewa ko? Washe baki ya fara yi, ranar yaushe za mu tafi ko ma yaushe za mu dawo? Ranar Juma'a da safe, mu dawo Saturday da yamma. Ai wannan ba matsala ba ce, Sokoto gida ne, idan kun shirya ranar Juma'a sai ki sanar da ni kawai. In ya so ki sa, amma ke mai A haka dai ta ƙi sake jiki da shi ya suka rabu. Anti Salma ta samu abban Isan da maganar tafiyan su Farida, wanda da ƙyar ya yarda domin ya ɗauki laifi kacokan ya ɗora mata, gani yake ita ce ke ma marawa Farida baya tana yadda take so a cikin zamanta na ƙin fidda miji. Ranar Alhamis ba su fita wurin aiki ba, salon suka nufa aka musu gyara da faratunansu, sannan suka nufi gidan su Farida. Har dare Fatima na gidan, ta amsa a bayar da Fatima in a bayar Farida da za ta yi amfani da shi wurin walima da sauran tarkace nasu na mata, ta tafi da shi gida saboda jaka ɗaya za su yi amfani da shi. Ranar Juma'a da safe 'yan matan tsaf suke cikin dry lace ash color wanda ya sha surfani pink, sai tashin kamshi suke. Sallama suka yi da anti, bayan ta gama musu nasiha suka fita bakin gate. Sake baki yana kallon irin kwalliyar da suka sha kamar wasu matan shugaban ƙasa. Buɗe musu yayi, kowace ta hakimce a gidan baya, yau gani ga aminiyar mu Fatima. Gimtse dariyarta ta yi sosai ta amsa, alhajin mu kenan. Kullum mai farri bata da hira sai naka. Ka sai zuciyarta da soyayyarka. Don Allah ka riƙe mun ita da amana, Alhaji. Baki da matsala aminiyar mu, wallahi soyayyar da nake mata tafi na kowa. Kin ga ko dole zan jajirce domin samun mace irin Farida a wannan zamani. Wallahi sai an sha wahala. Kai wallahi sai an tona. Ga kyau da diri, jan aji da iya kalamai. Babban abin burgewa ta tare da ita, babu ruwanta da kwaɗayi irin na 'yan matan zamani. Kullum ina cikin kuɗi kuma ta sani, amma bata taɓa ɗaura min lalurar miliyan 1 ba. Idan da wasu 'yan matan ne da yanzu har mota sun mallaka na kansu ta dalilin suna tare da ni. Kallon juna suka yi da mamaki. Alhaji, ai ka san mu 'yan zuru tarbiyyar mu ta bambanta da sauran 'yan mata. Ba a yi mana irin wannan tarbiyya ba na amsan abun hannun namiji. Burinmu kawai ka samu kulawa fiye da kake tunani. Shine ake ganin kamar asiri muke yi wa samari ko maza, wanda ba haka ba ne, tsabar kulawa ne da tattali da muke nuna ma namiji. Gaskiya ne ba Fatima, wallahi kun ciri tuta ai. Yanzu dai akwai inda za mu fara biyawa ne ko kuma kawai mu kama hanya? Banza Farida ta yi tana shan ƙamshi. Ina ga mu tafi kawai saboda ƙarfe 4 PM ne walima, kuma sai mun shiga kasuwa da mun isa. Addu'a yayi tare ta fara jan mota wanda ke rufe ruf cikin air conditioner da aka tashi. Wasu wato Fatima, Allah ya jarabce ni ne da san abokiyarki. Wallahi tun da kika ganin nan ban taɓa samun mace da hankali na na kwanta da ita irin abokiyarki ba. Na sha wahala sosai a hannun nata. A hannun mata tun da na yi aure ban taɓa sanin daɗin aure ba. Tsakanina da matata sai zagi da cin mutunci, har kwalana take ci fa tana zagin iyayena. Idan na yi magana ta ce sai na sake ta. Subhanallahi Alhaji, dama ba auren soyayya kuma kuka yi da ita ba ne? Wallahi tana so na ina son ta fa muka yi aure. Kawai dai wasu matan idan suka samu kulawa da kyautatawa a wurin miji fiye da misali, sai mu mayar da mijin ɗan iska wanda ba bai san ciwon kanshi ba. Ina baki labari, har haihuwar farin muka samu baby girl, babu abin da ya canza. Tun ina haƙuri har na fara kai ƙararta gidansu, sai a bani haƙuri wai ƙuruciya ce. Babban tashin hankali uwanta mugun son ta take saboda irin kyautatawa da take mata. Ni kuma tana gana tana ƙara musguna min a ɓoye. An yi lokacin da ta mare ni tana faɗin idan na cika haihuwar uwata da uban da ke kabari in sake ta. Ban iya furta komai ba, na nufi wurin mahaifiyata ina kuka tare da Da neman izini akan zan saki matata. Ranar na ga tashin hankali, uwata na kuka wai an faɗa mata ni ke musgunawa matata, idan na sake ta bata yafe min ba. Haƙuri Fatima. Babu irin wanda bana yi har baby ta kashe shekaru 10 a duniya, babu abin da ya canza. Kawai dai na yanke shawaran ƙarin aure ne. Ai lokacin har wuta ta sa wa gidana tana ikirarin za ta kashe ni. Duk ban damu ba, na ƙyale ta. Kawai na nemi admission na koma BUK Kano. Na fara master's degree, sai da na gama nake zuwa har na kammala bata fasa haukanta ba. Lokacin aka haɗa ni da wata yarinya mai hankali wacce ba za ta wuce shekara 15 ba, Fulani ke. Ta yi karatu ne har junior secondary school nata lokacin mahaifinta ya rasu. Ban ɓata lokaci ba na nemi izinin ƙarin aure wurin mahaifiyarta, ai kuwa ta sanya albarka. Cikin ɗan wajen mahaifiyata ta sanya albarka. Cikin ɗan lokaci na kai kuɗin aure da kayan lefe tare na nuna wa mahaifiyata ba na son komi nasu, domin idan ta zo gidana cikin sirri aka ɗaura aure na da Hafsa. Kafin a kawo ta aka gyara mata ɗaki ɗaya da falonta sosai. Da dare aka kawo amarya, wato Fatima. A ranar ba mu yi bacci ba domin Aisha uwar gida ta wuƙa ta ɗauko ta nufo Hafsat gadan-gadan da shi za ta kashe ta. Da ƙyar na fitar da Hafsat a gidan, muka nufi gidan mahaifiyata. Na sanar da ita komi. A lokacin ta bani baki in na saki Aisha, idan har ba zan iya zama da ita ba in sake ta. Da safe da na koma yankinta, ashe tun cikin dare ta jona tiyo ta saka ɗakin amarya. Ko da gari ya waye ruwa ya kusa taɓa silin, komi na layin na kofanta ya jiƙe sharkaf. Babu abin da ke aiki. A ranar na yi wa Aisha saki biyu, nan take kuma na amshe ɗiyata. In taƙaice miki, sai da Hafsat ta yi sati ɗaya a wurin mahaifiyata na gyara komai sannan na dawo. Can gidan su Aisha kuwa babu wanda ya tambayi dalilin da sake, har ta gama idda ba su ganni ba. Lokacin aka fara zuwa ba da haƙuri fafur na ƙi mayar da ita. Fatima, labarin nan da nake baki an yi shekaru 6 kenan, yanzu haka haihuwar Hafsat biyu, tana da cikin na uku. Kuma tun da muka yi aure ba a taɓa jin kanmu ba saboda haƙuri, biyayya irin nata, irin kuma baby ta. To, ita kuma baby tana Federal Government College Gwandu SS2. Kana nufin har baby ta shekara 16 kenan baka mayar da uwar gidanta ba? Uwar gidanka ba? Ko ta yi wani auren ne? Har yau muna mutane na zuwa suna bani haƙuri in mayar da ita ɗakinta. Wallahi Fatima, ba zan iya zama da ita ba kuma. Cikin ikon Allah da yake ban da alhakinta, har yanzu bata samu mijin aure ba. Ni kuma ina zaune lafiya da matata. Menene yasa kake dan Me yasa kake son ƙara aure bayan matarka ba ta da matsala? Saboda ina son Farida. Saboda uwata ta gindaya mun sharaɗi lallai idan ba zan dawo da uwar gidata ba dole in ƙara aure. Saboda Hafsat 'yar ƙauye ce, har yanzu bata waye ba. Babu iya diresin, girki na zamani, kwalliya, kula da miji da sauransu, duk bata iya ba. Kallon juna suka yi da Farida. Fatima ta tuntsire da dariya. Domin dai ko shi ba ƙauye ne na gaske, ba gidaje wanda bai ko iya magana mai daɗi ba, bare kula da mace, kuma haka yake son wayayyar mace. Sun yi nisa da tafiya, ita dai Farida komi bata tofa ba, hiran shi da Fatima kawai suke yi har suka iso Sokoto. Ana haɗa hada-hadan shiga sallan Juma'a. Bakin wani tsadaddan restaurant ya faka don su ci abinci, wanda Fatima ta buƙaci hakan. Nan take ta baje basirarta ta yi musu odan abinci mai kyau da tsada, suka ci a hankali. Sai bin su ake da kallo domin akalla sun yi odan kusan 20K. Abun da ya ƙara janyo hankalin mutane a kansu shine yadda suka ɗan tsakura suka bar shi. Alhaji na zaune gefe yana kallon su cikin kulawa domin wayewar da jan ajinsu na daga cikin abun da ya sa yake mugun son Farida. Wita ta zo ta wurin shi. "Alhaji, me za a yi serving naka?" "Kada ki damu, ni direban su ne, da sun gama za mu wuce." Nan kallo ya koma kansu da za su fita, wasu gayun da 'yan mata har leƙen su ake, musamman da aka ga ya buɗe musu gidan baya sun shiga ya ja. "Aminiyarmu, ya sai ina?" "Yauri Flat za ka fara kai mu, mu gaisa da mutane, idan an dawo masallaci sai mu tafi kasuwa ko?" Tana kallon Farida. "An gama, ranke daɗe."
Suna isa ta kira wata budurwa a waya ta yi musu bayanin gidan. Ai kuwa yana fakawa Fatima ta ce, "Lalle wa zai kwana a wannan tsohon gidan? Gaskiya Alhaji, ba girman mu bane sauka a gidan buki. Ga mutane sun yi yawa kuma muna buƙatar privacy." Gaskiya kamar kin shiga zuciyata wallahi. Yanzu dai ku shiga a ganku. Zan tafi masallaci, daga nan zan kama muku ɗaki a Giginya Hotel. Kun ga daga kasuwa mu tafi can kawai mu yi baccin mu. Godiya muke. Suka fita da handbag nasu zuwa ciki. Ai kuwa nan dangi suka yi ca kan Fatima da surutun banza ta yi da su suka shige ɗaki. ‘Yan mata ana ta raha, daga baya suka yi sallah. Duk kayan ciye-ciye da aka tara musu komai ba su taɓa ba har ya dawo suka yi sallama da ‘yan gidan, ta ce a gidan wata friend nasu za su kwana, amma an jima za su haɗu a wurin walima. Suna fita ya mata ‘yan mata sai gulmansu ake yi har ya tada da mota suka nufi tsohuwar kasuwa, wani babban shago na sayar da kwalakwalai, gwalagwalai, kwalakwalai. Nan Fatima ta zaɓo babban set ɗaya na pure gold wanda ya haɗa da 'yan kunne, sarƙa, zobe da bangles manya guda biyu. Ko da aka auna ya kai kimanin 350,000 naira. Ta umarci Farida ta yi musu transfer na kuɗin cikin kuɗin da Alhaji Shamsu ya tura mata. Nan take ya ba da account number aka mishi transfer, amma zuciyarsa cike da tunanin iri-iri. Wasu zobe ta ƙara zaɓa guda biyu masu shegen kyau da sheƙi. Aka auna mata sun kai kimanin 70,000. Still dai sai Farida ta yi mishi transfer, ya yi wrapping komai tare da musu godiya suka fita. Fitowa suka yi, Farida dai na kallon ikon Allah. "Alhaji, mu tafi sabuwar kasuwa ko?" "Ok, ranke daɗe. Na ga kun yi saurin fitowa ne." "Eh, a Alhaji, talaka ina zai daɗe cikin kasuwa? Ai dole mu fito da sauri saboda kada haushi ya kashe mu, ga kaya babu cash." "Dan Allah Hajiya Fatima ki bari ma, kamar mu manya masu ƙasa a ce babu cash a wurinku, ai harka ta lalace. Yanzu dai bara na yi mata transfer ko da 50K ne. Ku samu na riƙewa, ni ma bana yawo da cash." Alhaji, gaskiya ta gode sosai Allah. Alhaji, na san zai ishe ta, sai na raka ta ta saya abu da take so. Ka ji ki da wata magana. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ce, me abun godiya? Haka ne Alhaji, gani ne kasuwan Sokoto dai ko miliyan aminiyata ta shigo da shi tana iya kashewa ta ba su ishe ta ba, bare ni yan rakiya. Ya gane bakar magana ta sakar musu. Su yar haka ne. To shikenan, zan muku na 100,000, ku yi manage kwana. Kin ga nan wasu project ke gabana suka cinye min kuɗi wallahi. Yanzu na ji zance Alhaji, godiya muke. Nan take ya mata transfer kuwa suka ji alert kililin kililin kililin. Yana parking suka fita, dama tana cike da haushin Fatima da ta kwashe nata kuɗin aka saya set na gold. A ganin ta Fatima na using tana using nata ne tana gina kanta. Yanzu ke Fatima, dan Allah wani irin rashin kunya kenan da ya da kai wurin namiji? Kina wani kashe murya kamar saurayinki. Yanzu yanzu har kin amshi 100,000 a wurin shi, me zaki da su? Dariya sosai Fatima ke a cikin kasuwa kamar za ta sheɗe saboda yadda Faridan ta haɗe rai, kishi ƙarara kwance a fuskarta. Hajiya ta kwantar da hankali, Hajiya ta kwantar da hankalinki. Saurayi dai baki ne. Ya zama dole a ci kuɗin shi domin shi ya saka kanshi bautar mata. An sanar da shi bai yi qualifying ba, amma yana ƙoƙarin saka kanshi a batch a list. Wanda kuma babu sunan shi a ciki, ya sa na faɗa muku ko a cikin corpers wannan special one ne. Allah ne ya kawo mana shi har gida, dole na lakaci arziki Hajiya. Beside ma yanzu haka, yanzu fa ya gama faɗa mana yana da mahaukatan kuɗi amma ba shi da abun yi da su. Da bakin shi fa yake faɗi, ba wata wai wata da wata budurwa ce yanzu da ta mallaki motar hawa na kanta da kuɗi a hannun shi.
Da bakin shi fa yake faɗin da wata budurwa ce da yanzu ta mallaki motar hawa nata na kanta da kuɗin shi. Shi mai riko ganin ta yi Farida ta shi mai bayarwa bai yi raki ba, sai ke mai amsa wanda ake kashe miki ke ce za ki raki? Ta babbar magana. To ma saurare, don jin yadda wani al'amarin na ƙofa zai kasance, mu haɗa littafi na biyar. Har ila yau fa Halimatu Sadiya za mu bi don jin yadda al'amarin zai kasance. A littafi na biyar za ku kasance tare da Sadiq Namiji. Mu je na biyar ɗin tare suke.